الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله الغر الميامين وأصحابه الهداة المهتدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى. من كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لي جارين فإلى أيهما أهدي. نعم. عن أبي شريح. نعم. إنزين. وعن أبي شريح الخزاعي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليحسن إلى جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليسكت. رواه مسلم. An karɓo daga Abi Shuraihin al-Khuzai, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyuhsin ila jarihi. Wanda yana mai imani da Allah da kuma ran gobe kiyama, ya kyautata wa maƙwabcinsa. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfa. Wanda ya yi imani da Allah kuma ya yi imani da ran gobe kiyama, ya kasance mai karrama baƙonsa. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyaskut. Wanda ya yi imani da Allah da kuma ran gobe kiyama, falyaqul khairan, ya faɗi alheri koko ya yi shiru. Rawahu Muslim. Wannan kamar hadisai ne da suka gabata gabaki ɗaya suna magana akan imani kamilalle ga mabukacin haka, imani ga wanda suke bukatan wato su samu lafiya a lahira kuma suke bukatan kamalar imani, to su aikata wannan. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat: qultu ya Rasulallah, inna li jaraini fa ila ayyihima uhdi? Ila aqrabihima minki baban. Rawahu al-Bukhari. An karbo daga wajen sayyidatuna Aisha, Allah ya kara mata yarda, ta ce: ya Rasulallah, inna li jaraini, ina da makwabta guda biyu, fa ila ayyihima uhdi? Waɗannan makwabta na guda biyu ɗinnan ina da kyauta da nake so na baiwa ɗaya daga cikin makwabtana, amma na rasa wa zan ba a cikin biyun nan. Sai manzo ya ce da ita: ila aqrabihima minki baban, ga wanda ƙofanta yana kusa da ƙofanki. Wato wannan shine ma'auni da zai cire ta, wato wanda ya fi kusa shi ya fi cancanta da wannan kyautan, shi ya fi cancanta da wannan kyautatawan. Rawahul Bukhari, Bukhari da Muslim ne suka rawaito hakan. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خير الأصحاب عند الله تعالى خيرهم لصاحبه، وخير الجيران عند الله تعالى خيرهم لجاره. رواه الترمذي وقال حديث حسن. An karbo daga wajen Abdullahi Ibn Umar, Allah ya ƙara masa yarda shi da mahaifinsa, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: khairul ashabi inda Allah ta'ala khairuhum li sahibihi. Wanda aboki wanda ya fi alheri a wurin Allah subhanahu wa ta'ala shi ne aboki da ya fi alheri ga abokinsa.
Wato cikin abokanai guda biyu, wanda ya fi alheri ga abokinsa, ya fi kyautata wa abokinsa nan, shi ne mafi alheri a wajen Ubangiji Ta'ala. Ya ce wa khairul jirani inda Allahi ta'ala khairuhum li jarihi. Mafi alheri cikin makwabta guda biyu shine wanda ya fi alheri ga makwabcinsa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wato mafi alherin makwabci a wajen Allah subhanahu wa ta'ala shine makwabcin da ya fi makwabcinsa alheri ga ɗan uwansa. Ina fata an gane. Ya ce rawahu Tirmizi, at-Tirmizi ne ya rawaito, wa qala hadithun hasanun, hadisi ne ko kyakkyawa. Mun zo ƙarshen wannan babi wanda yake magana akan makwabci kuma da haƙƙi da ya shafi makwabci. Kuma a jiya mun faɗa haƙƙi da ya shafi makwabtaka wata rana yana nan yana haɗuwa akan mutum har kusan haƙƙi guda uku. Domin su makwabta za ka same su ne makwabci mai haƙƙi guda, ko makwabci mai haƙƙi guda biyu, ko makwabci mai haƙƙi guda uku a kanka. Makwabci da yake haƙƙi guda shine makwabcin da yake makwabcinka ne kuma mushriki. Duk da kasancewansa addininku ba ɗaya ba, haƙƙi na makwabtaka yana wuyanka gare sa. Haka zalika haƙƙi da yake da makwabci da yake da haƙƙi guda biyu, kamar yadda muka ambata jiya, shine makwabci da yake da haƙƙi na kasancewansa musulmi, haƙƙi na musulunci kuma na kasancewansa makwabcinka. Yana da haƙƙi guda biyu kenan a kanka, haƙƙi na kasancewansa musulmi kuma haƙƙi na makwabtaka. Sannan na ukunsu shine makwabci wanda ya kasance mai haƙƙi guda uku a kanka, wanda ya kasance musulmi, kuma ya kasance makwabcinka, kuma ya kasance jininka, wato akwai zumunta tsakaninku. Saboda haka yana da haƙƙi guda uku a kanka, haƙƙi na musulunci, haƙƙi na zumunta, sannan kuma haƙƙi na makwabtaka. Idan ka duba wannan hadisi da muka karanta kamun hadisi na ƙarshe na Sayyidatuna Aisha, da ta tashi kyautatawa ta rasa a cikin makwabtanta guda biyu ma wanne za ta ba da wannan kyauta da ta yi niyya din. Me manzon Allah ya ce da ita? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da ita ta duba ƙofan da ya fi kusa da ita cikin makwabtanta guda biyu ɗin. Wannan ita ce ta cancanta da me? Ita ce ta cancanta da abun da za ta ba da na kyauta ɗin. Sannan wannan babin duk da kasancewansa ya kasance akan makwabtaka, lalle ya shafi abubuwa da dama. Daga cikin abun da ya shafa, ya taɓa magana akan karrama, akan wato faɗin alheri, in kuma an rasa hakan a yi shiru. Sannan kuma ya yi magana ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, akan karrama baƙo. Lalle karrama baƙo ma abu ne wanda yake muhimmi sosai, kuma abu ne wanda yana kusantarwa ga Ubangiji Ta'ala. Abu ne wanda yana ƙara ɗaukakan mutum da darajansa a wajen Ubangijinsa Ta'ala. Kuma shi baƙo ba kome yake buƙata daga gare ka ba. A halin lokacin da baka da shi, ruwanka da murmushinka ya wadatar, kuma biyan bukatanka a wajen Allah za ka same sa. Kada ka kasance mai guduwa daga baƙi lokacin da ka kasance baka da shi. Lalle lalle kalamai masu daɗi, murmushinka, farin ruwa da za ka bashi ya wadatar kuma ya ishe ka, kuma zai baka abun da masu karrama baƙi suke samu na falala da kuma karamci na Ubangiji Ta'ala. Wanda ya fara karrama baƙi shine Sayyidina Ibrahim alaihi salam. An ce yana tafiya mil 1, mil 2 domin ya nemi bako kawai don ya zo ya karrama shi, saboda falalanta a wajen Ubangiji Ta'ala. Akwai lokacin da ya samu baƙi da yake mushriki, ya samu bako da yake mushriki, sai ya karrama wannan bakon. Da ya karrama shi, dajjatil mala'ika. Mala'ika sun yi dajja a sama, suka ce, ya Ubangiji, ga bawanka nan yana karrama wanda yake mushriki mai shirka gare ka.
Sai Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da su, kuma shi ya fi su sanin abun da yake ciki, ya ce da su Sayyidina Jibril ya sauko ya zo musu da labarin khalilinsa. Sayyidina Jibril ya sauko wajen Sayyidina Ibrahim, ya tambaye sa, ka karrama bako da yake shirka da Allah subhanahu wa ta'ala. Mala'iku a sama sun yi ca sun ce wa Ubangiji ta'ala, ga shi fa bawanka khalilinka, yau kuma yana karrama wanda yake shirka da kai. Sayyidina Ibrahim ya yi kuka, ya yi kuka, ya yi kuka, sai ya ce, ana ta'allamtuhu min maulaya, ra'aituhu yuhsinu ila musi. Ya ce, ni na koyi haka daga wajen maulaya, Ubangiji na ya kasance mai karrama wanda yana masa sabo, duk da yana masa sabo bai yanke karamcinsa daga shi ba. Akwai wata rana kuma mushriki ya zo masa, da ya zo masa sai ya ce ba zai amshi baƙuncinsa ba, ba zai karrama sa ba, ba zai amshi baƙuncinsa ba sai ya musulunta. Sai anan shi kuma mushrikin ya ce shi kuma ba zai musulunta ba, ya ɗebi hanyar shi ya yi gaba. Sai aka sauko da mala'ika ya ce da shi, shekara 80 wannan mushrikin nan yana shirka da Ubangiji ta'ala, amma Allah bai yanke karamcinsa daga gare sa ba, yau dan ya zo maka shine ka hana sa, shine Allah ya turo ni na gaya maka wannan. Sayyidina Ibrahim da ya ji haka, zama bata kama shi ba, ya fita ya ɗebi hanya har ya isa wajen wannan mushrikin, sai ya ce da shi, na karɓi baƙuncinka, taho mu koma gida. A nan ya ce ai shi abadan ba zai koma da shi ba sai ya gaya masa dalili da ya sa ya canza daga ra'ayinsa na farko. A nan Sayyidina Ibrahim ya ce masa, ai Ubangiji ta'ala ne ya ataba shi akan hakan, ya ba sa labarin kissan. A nan sai ya ce, in dai haka ne, to na yi imani da wannan addini naka kuma na karɓi musulunci. Aslamtu lillahi rabbil alamin. To haka karamci ga bako da karrama bako yake da falala, ɗabi'a ce ta annabawa, ɗabi'a ce wanda Sayyidina Ibrahim shine ya fara sannanta ta. Sannan kuma wajen karrama bako, ba a so ka karrama bako da abun da ya fi ƙarfinka, domin bako abu ne na Allah subhanahu wa ta'ala. In ka yi da abun da ya fi ƙarfinka, ka yi waswasi a zuciyanka da wannan karamci, bakon na shiga, da shigan bakon gidan, sai ya yi umarni da a yanka dabba domin karɓan bakoncin wannan bako. Wannan al'ada ce da aka santa a gabas, wanda kana shigowa, shigowanka ke da wuya kawai za a yanka dabba, a kwantar da dabba a yanka, domin kawai a maka wato karamci, a karramta ka. Ko da bakonci na kwana ɗaya ne, su ba hasara ba ne a gurinsu. To Sayyidina Abdullahi ibn al-Mubarak bakon sannan na shiga kenan, sai ya yi umarni da a yanka dabba. Ana yanka dabban nan, bakon nan aka karrama shi. Komawan bakon nan kenan, sai matansa ta tashi ca a kansa. Ya za a yi ya yi irin wannan aikin, ya za a yi ya yi abu na hasara kamar wannan? Dan bako guda ɗaya kawai sai a zo a yanka dabba. Sai ya ce, a'a, ba za ta kai mu ga ke haka ba. In dai haka kike, to yanzu hakan rabuwanmu yake. Sai ya sake ta don haka. Yana sakanta, sai wani bawan Allah ya tura mishi cewa ka saki wace. Mun ji labarin ka saki wace saboda ƙin karramta baƙo. To gashi ni kuma na baka ‘yata budurwa, kuma na haɗa maka da irin dabban da ka yanka don karrama baƙon nan guda 10. Sai ya yi mafarki a wannan darensa cewa Ka yanka dabba don Allah domin karrama baƙo, Allah ya canza maka da dabbobi guda 10. Sannan kuma ka saki wato tsofuwa saboda ƙinta makarrama baƙo domin wato Allah, sai Allah ya canza maka kuma da budurwa. To kaga karamci na Ubangiji ta'ala kenan. Saboda haka karrama baƙo ni'ima ce da Allah yake baiwa mai zurfin tunani. Saboda haka kada a gaji kuma kada a ga babu. Murmushinka da kyawawan wato kalimomi da zaka masa ya ishe shi, ya wadatar ya koma kai. Magana da zaka mishi mai daɗi, zaka ga dalilinsa gobe ya ƙara koma maka. Wato shi baƙo ba lalle ba ne yana buƙatan sai ka kallafa kanka idan baka da shi, amma in kana da shi yana da kyau ka yi abun da ya dace wajen karrama sa. Bayan wannan babin sai ya shiga babi babba mai girman gaske, babi da yake magana akan wato birrul walidain, da'a ga iyaye. Yace babu birril walidaini wasilatil arham. Babi ne da yake magana akan wato da'a, biyayya ga iyaye, biyayya ga mahaifa, da kuma silatul arham, da kuma sada zumunta na dangi makusanta. Qala Allahu ta'ala: wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi wa ibnis sabili wa ma malakat aymanukum. Allah subhanahu wa ta'ala yana umarni da a bauta masa, kada a yi shirka da shi, da iyaye kuma kyautatawa, sannan kuma a kyautatawa dangi makusanta, sannan kuma a kyautatawa marayu, a kyautatawa miskinai, da kuma makwabci da yake ma'aboci wato kusanci, ma'aboci zumunci wanda yake danginka ne, ko kuma waljaril junubi, da kuma kyautatawa makwabci wanda ya nesanta, ko kuma makwabci wanda ya kasance bare, wasahibi bil jambi, da kuma aboki wanda yake dab da kai, ko kuma aboki da yake makusancinka. Ta yiwu ya kasance aboki ne wanda tafiya ce ta haɗa ku, ko kuma abokiyar zamanka wanda take dab da kai, iyalinka, duk za su shiga ciki. Wabni sabili, da kuma ɗan tafarki wanda yana nan cikin tafiyansa guzuri ya yanke, shi ma an umurce ka da ka kyautata masa. Wa ma malakat aymanukum, da abun da hannayenku suka mallaka, kuyangu suke ko bayi. Wa qala ta'ala: wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Allah subhanahu wa ta'ala, wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ku ji tsoron Allah da kuke magiya da sunansa, kuke magiya da shi, kuma ku ji tsoron zumunta, kada ku ɓata ta, kada ku yanke ta. Wannan abu ne da Allah ya ɗaukaka, ya darajanta, kuma yake so a sada, saboda haka kada a yanke, kada a ɓata. Wa qala ta'ala: wallazina yasiluna ma amara Allahu bihi an yusala, da kuma waɗanda suke sada abun da Allah ya yi umarni da a sada shi. Me kenan wannan zumunta da ake magana? A ƙarshe an ce ula'ika lahum menene? Uqbad dar. Wannan shine ni'ima da Allah ya ni'imta su da shi, kuma abun da aka alƙawaranta musu wanda yake jiran su ran gobe kiyama. Wa qala ta'ala: wa wasaina al-insana biwalidayhi husna. Wato mun umurci mutum cewa ya kyautata wa mahaifansa. Wannan duka ayoyi ne da suke magana akan kyautatawa iyaye, kyautatawa wanda suke mahaifanka, kyautatawa wanda suka kasance su ne iyayenka. Wa qala ta'ala: wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangiji ta'ala yana umarni cewa a bauta masa, kada a bauta masa, kada a bauta wani in ba shi ba. Alla ta'budu illa iyyahu.
Wa bil walidaini ihsana, kuma a kyautata wa iyaye. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma, ko da a ce ɗayansu zai tsufa a gabanka ko kuma dukkaninsu biyu za su tsufa a gabanka, fala taqul lahuma uffin, kada ka ce da su kalima ba daɗi wanda bata wuce misalin harafi guda biyu ba, kamar kalima ta uffin da aka yi misali da ita a nan. Wala tanharhuma, kada kuma ka kasance mai tsawatar musu. Wa qul lahuma qawlan karima, ka kasance mai faɗin musu magana da ya dace, magana karimi, magana mai kyau, magana ta irin karramawa, magana da take cike da ladabi. Wakhfid lahuma janaha dhulli min ar-rahma, ka kasance ko kuma ka sunkuyi, ka kasance mai sunkuyi da fuka-fukinka gare su. Saboda me sa? Saboda rahama, kuma ka yi saboda rahama gare su. Wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, kuma ka ce ya Ubangiji ka rahamce su kamar yadda suka raine ni tun ina ƙarami. Wa qala ta'ala, kuma Ubangiji har ila yau yana cewa wa wasaina linsana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini an ishkur li wa liwalidayka. Anan Ubangiji ta'ala yana umurni da mutum ya kasance mai kyautatawa iyayensa, mai kyautatawa mahaifansa. Hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin, mahaifiyarsa ya fara masa tun daga mafarin lamarinsa, inda ya ba shi labarin yadda mahaifiyarsa ta ɗauki cikinsa, ta kasance da shi ko kuma ya kasance cikin cikinta rauni cikin rauni. Hamalatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amaini. Haka dalika an yaye sa a cikin wato shekaru 2 bayan shekaru 2. Wannan duka ana cikin hidimansa ne, ana cikin rainonsa. Anishkur li wa liwalidayka, ka gode mini kuma ka gode wa iyayenka. Ka gode mini kuma ka gode wa iyayenka. Wasu malamai suka ce godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala ya wadatar ka sallolinka guda biyar da aka wajabta maka, kana ka bi su da addu'a bayan wannan salloli guda biyu ga iyayenka ya wadatar. Kuma shi godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala hanyoyinsa kala-kala ne. Kaga kowane gaba a cikin jikinka yana bukatan godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala. Ya wadatar ka raka'a guda biyu da zaka gabatar wato na sallah na walaha domin godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya sa mu dace kuma Allah ya ba mu ikon yin haka. Lalle lalle imtihani ne babba da yake tare da mutum, wanda in ba da dogaro da Allah subhanahu wa ta'ala ba, lalle raunin mutum zai sa ya yi hasara, ya taɓe ba tare da ya samu ya biya haƙƙin wannan abun da aka yi umarni da shi a nan ba. Wa an Abi Abdurrahman Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala sa'altu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama ayyul amali ahabbu ila Allah ta'ala qala as-salatu ala waqtiha qultu thumma ayyun qala birrul walidayn qul birrul walidayn qultu thumma ayyun qala al-jihadu fi sabilillahi muttafaqun alayhi. Anan an karbo Abi Abdurrahman Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya kara masa yarda, ya karbo daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ayyul amali ahabbu ila Allah ta'ala, cikin ayyuka wani aiki ne da yake mafi soyuwa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala? Qala as-salatu ala waqtiha, yace da shi sallah a lokacinta. Qultu thumma ayyun, nace sai wanne bayan haka ya Rasulullah? Qala birrul walidain, biyayya ga iyaye, inji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Qultu thumma ayyun? Qala al-jihadu fi sabilillah, muttafaqun alaihi. Nace masa sai wanne ya manzon Allah bayan haka, bayan biyayya ga iyaye? Yace yaki cikin tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito haka. Kun ga dai a cikin jeri na biyu biyayya ga iyaye. Idan muka duba za mu ga har ayoyi ma za ka ga wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a, Sai ka ga bayansa kawai sai ka ji ya yi magana na iyaye, sai ya ce maka wa bil walidaini ihsana. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, sai ya ce maka wa bil walidaini ihsana. Bayan magana na bautan Allah subhanahu wa ta'ala, sai ka ga bayansa an yi maka magana akan biyayya ga iyaye. Kuma a nan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya sauƙaƙa wa muminai, inda da aka tambaye sa aiki da yake mafi soyuwa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, sai ya ce as-salatu ala waqtiha, sallah cikin lokutanta, sallah cikin lokacinta. Kaman ana maka ishara ne akan muntahan bauta, muntahan ibada ga Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance ne wato yana da alaka da wannan sallan. In ka rasa wannan sallan, lalle ka rasa komi, ka rasa ginshiki da wanda in aka rasa ta abun da kake da shi gabaki ɗaya ya rushe. Shi yasa Sayyidina Umar bin Khattab duk lokacin da ya tura wani jagora zuwa wata gari da ya aje shi jagora a kansu, sai ya ce masa inna ahamma amrakum indi as-sala. Lamarinku dai gabaki ɗaya da yake muhimmi a wajena wanda babu sama da shi, to farko dai sallah. Kamun ma maganar ra'iyya da suke ƙasansu, yana fara musu maganar sallah. Wato su lura da sallansu kuma su kasance masu isar da saƙo na Allah na lura da wannan sallan na kuma kasancewa a yi riko da ita. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يجزي ولد والدا إلا أن يجده مملوكا فيشتريه فيعتقه. رواه مسلم. Abi Huraira a nan ya karbo daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, ɗa baya iya saka wa mahaifinsa ko ya yake, Allahumma illa ya same sa bawa sai ya saye shi ya ‘yanta shi. Wato, la yajzi waladun walidan, ɗa ba ya iya saka wa mahaifinsa ba, illa an yajidahu mamlukan, face ya same sa bawa, fa yashtarihi, ya saye shi, fa ya'tiqahu, ya ‘yanta sa. Wannan ne kaɗai abun da zai sa wato ɗa ya biya mahaifi haƙƙinsa. Amma fiye da haka babu wani abun da za ka yi, ko duniyan nan gabaki ɗaya ne za ka tsaya domin me? Domin ka biya mahaifinka haƙƙinsa, wallahi ba za ka samu ba. Saboda haka lalle lalle aiki ya kama mutum kenan. Mutum kada ya ce mahaifinsa baya duniya ko mahaifiyarsa baya duniya, sai ya ce shikenan hidiman ta ƙare, abun da za a saka da shi ya ƙare abadan. Ai abun da za ka saka da shi bai ƙare ba, tunda dai alaƙan ka da su Allah bai yanke ta ba muddin akwai addu'a. Babu addu'a da za ka yi ba zai isa musu can ba. Kai, har ma ka zama abun alfahari a harshen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, har ya yi misali da kai, ya yi misali da kai inda yake cewa mutum bai bar abu mai amfani bayan barinsa duniya ba, face abubuwa kamar haka, wa a cikinsu akwai waladun salihun yad'u la, wato ɗa salihi mai masa addu'a. Sannan kuma abun mamaki, addu'a da za ka yi wa iyayenka a can ƙiyama, a can lahira, wani dukiya ne da kake tarawa alinku, wato familinku a can ƙiyama ɗin. Saboda yanayin rayuwa da muke ciki yanzu, abun da iyaye suka yi, samari da wuya su samu rabonsu, ana matsawa gaba, ana koma baya ne. Kuma a can lahira ana ɗaukaka wato mumini a kai shi daraja na iyayensa da suka yi aiki fiye da nasa. الذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء. Za a ɗaukaka a lahira, Allah yana so ya bar bawansa cikin wato annashuwa, cikin farin ciki, cikin muntahan kamala da farin ciki. Saboda haka dan kar ya ji wani abu ya rage masa, yana can aljanna da tafi na ɗansa. Ɗansa mumini ne, amma kuma shi mahaifin imaninsa ya ɗara na ɗansa. Ɗansa ma ya yi aiki, amma shi aikin da mahaifin ya yi, ya yi rata sama da na ɗansa. Saboda haka matsayi ya bambanta. Saboda aiki da suka yi, aikin ya samu karɓuwa, amma kuma na mahaifin yana sama. To mahaifin duk da ma yana sama, zai ji dai akwai wani abu da ya rage masa, nasa dai baya kusa da shi. To dan a ɗauke masa wannan, a cika masa farin cikinsa, sai a ɗaukaka nasa da yake ƙasa, ɗansa da yake ƙasa, yake aljanna da take ƙasa da nasa, a ɗaukaka shi, a kai shi manzila ta iyayensa. A haɗa su tare, su mori aljannan su tare. Saboda haka addu'anka kenan ma mahaifinka ko da baya duniya, wato ƙarin dukiya ne maku. Mai tunani zai manta ma da yi wa kansa, zai tara wa mahaifinsa ne saboda za a je a taru kuma a samu a rabauta gabaki ɗaya a ci gaba da more wannan. Saboda haka mutum idan ya ji wannan hadisin ya tsaya ya bai wa kansa lokaci na ya yi tunani. In ya yi tunani zai samu babu abun da zai iya yi, saboda haka ya tura wa Allah domin ya musu. Tunda kai babu abun da za ka iya yi ka biya iyayenka mahaifanka haƙƙin nan, to ka gaya wa Allah, shi ya san yadda za a yi ya biya su. Kuma ya kamata ya kasance wal yawmil akhir falyasil rahima wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut, muttafaqun alayhi. Kuma har ila yau an karbo daga wajen Abi Huraira, Allah ya kara masa yarda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, man kana yu'minu billahi, da Allah ya yi imani da ran gobe kiyama, ya kasance mai faɗin alheri ko kuma ya kame bakinsa. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne. Al-khalqa hatta idza faragha minhum qamat ar-rahim. Ubangiji, wannan shine matsayin mai neman tsari daga gare ka, daga suwa, daga masu yanka zumunci. Qala na'am, sai Allah ya ce na'am, wato ya amsa kuma ya karɓa tsarin da take nema ɗin nan. Arhamakum ulaika alladhina la'anahumullah fa asammahum wa a'ma absarahum. Cikin wannan ayan an yi magana akan wanda suke juyawa baya ga addinin Allah, kuma masu yaɗa barna a dauron ƙasa, kuma masu yanka wato zumuncinsu. Waɗannan wanda suke irin wannan aikin, Allah ya ce a kansu ula'ika alladhina la'anahumullah, su ne waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya la'ance su, fa asammahum, kuma ya kurmantar da su, wa a'ma absarahum, kuma ya makanta kallonsu, bi haisu ya rufe musu wato kallon basiransu, suka kasance wato ba sa karɓan shiriya ko kuma ba sa kan hanya ko kuma tafarki na ma'aikinsa. Wa fi riwayatin lil Bukhari, a wata riwaya muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito haka. A wata riwaya ta Bukhari kuwa, faqala Allah ta'ala man wasalaki wasaltuhu, wanda ya sada ki na sada shi, wanda wa man qata'aki qata'tuhu, wanda kuma ya yanke ki wato na yanke sa. Wannan duka da sada zumunci kenan. Wanda ya sada zumunci to ya sani rahaman Allah, inayarsa, haskensa, taimakonsa gabaki ɗaya tana tare da shi, kuma abun da yake buƙata zai samu yalwa tattare da shi. Idan kuma ya yanke wannan zumuncin, to fa abun ba wai a nan zai takaita ba, za a yanke masa hanyoyin wannan gabaki ɗaya. Allah ya tsare kuma Allah ya kiyaye. Wa anhu, har ila yau daga Abi Huraira, Allah ya kara masa yarda. Qala jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama faqala ya Rasulallahi man ahaqqu an-nasi bi husni sahabati? Faqala qala ummuka. Qala thumma man? Qala ummuka. Qala thumma man? Qala ummuka. Qala thumma man? Qala abuka. Muttafaqun alayhi. Anan Sayyidina Abi Huraira ya karbo cewa wani mutum ya zo wa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, sai ya ce ya Rasulallah, man ahaqqun nasi bi husni sahabati? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wane ne cikin mutane da ya fi cancanta da na kyautata zama da shi? Wato wane ne cikin mutane da ya kamata Na kyautata zama da shi, wa ya fi cancanta da hakan? A nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ummuka, mahaifiyarka. Qala thumma man? Ya ce ummuka. Da ya tambaya na biyu ma ya ce mahaifiyarka. Qala thumma man? Ya ce ummuka. Da ya ƙara tambaya ma ya ce mahaifiyarka. Thumma man? A na huɗu sai ya ce mata thumma abuka, muttafaqun alaihi. Ya ce a na huɗu ya ce muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito. A na huɗu ya ce summa abuka. An taba tambayan Maulana radiyallahu anhu akan wannan, sai ya ce ba fa ana nufin wannan ka gaza wajen wato ƙaddama kyautatawa da kuma wato ihsani da kuma yin biyayya da ɗa'a ma mahaifinka ba, wato ba wai an kai shi baya ba ne, saboda dalili ne abun ya zo ummuka, ummuka, ummuka. Ita dai dama tana da rauni, shi yasa aka nabbahar da kai kuma aka aje ka akan hanya domin ka kasance mai laushi sosai wajen wannan kyautatawa din. Amma shi kuma mahaifinka ya ce ai shi yana da ƙarfi, yana iya kwata da ƙarfinsa ma shi ne. Amma kuma duka mahaifa dai ana so ka kyautata musu muntahar kyautatawa. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu ikon haka da hasken inaya ta Ubangiji ta'ala. Innahu ta'ala sami'un mustajib. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.